Shehu Harazimi Maulana.
A manyan shehunai da muke tare da su a nan, kowa da sunansa da ainihinsa, a shugabanni, zakirai waɗanda suka shirya wannan taro mai daraja mai albarka, suka kyautata mana zato, suka mana shaidar soyayya ga Maulana Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Inyas, suka gayyace mu wannan wuri. Sauran almajirai mazanmu da matanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya ba mu wannan babban waliyi, wanda kafin ya zo duniya ba ta shaidi irinsa ba, kuma bayansa ma ba za ta sake samun irinsa ba. Shi dai Shehu radiyallahu ta'ala anhu, wanda muka taru saboda shi. Alhamdulillahi, Shehu radiyallahu ta'ala anhu khalifa ne daga cikin kalifofin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wani malami ya ce ko a zahiri kana da abin da za ka nuna game da Shehu, ka tabbatar da cewa khalifa ne na Annabi wanda yake da cikar kilafa, wanda bai bar komai ba. A zahiri ma akwai abin da za a gani ka tabbatar da haka. Ya yi buruzi da suna Ibrahimu, amma sunan mahaifinsa Abdullahi, sunan mahaifin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi. Allah ya zaɓa wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manyan sahabbai wanda tarihi bai cika dole sai ka haɗa da su. Akwai Sayyidina Abubakar As-Siddiq, akwai Sayyidina Umar ibn al-Khattab, akwai Sayyidina Usman ibn Affan, akwai Sayyidina Ali ibn Abi Talib. To haka Shehu Allah ya zaɓa masa sahabbai irin waɗannan kuma da sunan waɗannan. Duk wanda ya san Shehu Ibrahim ya san babban sahabinsa shine Sheikh Abubakar Sirimbai. Abubakar ya fito koko? Daga shi sai Umar Ture. Umar ya fito koko? Daga shi sai Usman Jaye. Usman ya fito ko? Daga shi sai Aliyu Sise. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yassa da ta girma ta zanto Ummu Shurafa'i, Sayyidatuna Fatima alaiha salam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura ma ita kalifansa na fudu, shine Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Shehu Ibrahim babbar yarsa Fatima ya aurawa Sayyidina Aliyu Sise. Fatimar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta haifi Hassan da Husaini. Sayyida Fatima Shehu Ibrahim ta haifi Imam Hassan Sise da Husaini Sise. To kaga dai da kaga wannan ma a al'amari a zahiri dama abun tsararre ne, wato tajalliyat ne suke aiki. To lallai kafin mu ce wani abu game da Shehu, sai mun gane waye Shehu yake kalifanta. Shehu kalifa ne na Shehu Tijjani, wanda shi kuma Shehu Tijjani shine sahibul khatmi wal katmi, mumiddun wa ghairun mustamiddun, wa man yaqis amiran bimamurin alaihi qita'u. Shi shine mai bawa dukkan wani waliyi madadi, shi Shehu Tijjani. Kowane waliyi in ba shi ba, to mai neman madadi ne daga wajen Shehu Tijjani. Kamar yadda yake annabta ba a nemanta. Tabarakallahu ma wahyun bi muktasabin wala nabiyyun ala ghaibin bi muttahami. Albarkokinsa sun yi yawa. Wahayi ba abun nema ba ne. Idan Allah ya ƙaddari mutum zai zan annabi, to kawai shi annabi ne. Amma ijtihadin mutum da ƙoƙarinsa bai ba mutum annabta. Don haka Imamul Busiri ya ce idan annabi ya ba da labarin gaibi, to ai ba za a tuhume shi ba. Amma ita walittaka ana neman ta. Shehu Dan Fodiyo, Allah ƙara masa yarda, a wani baitinsa na Fulfulde ya ce, "Ƴamoyɗo ma walo aku tefroye yadu, jaboroɗaa mo wallazina jahadu." Ya ce wanda ya tambaye ka cewa walittaka, kai, tunda a Gombe ne ma bai kamata in fassara ba.
Akwai bare-bari ko? A to sai sun biya. Ya ce duk wanda ya tambaye ka cewa walittaka ana samunta da ƙoƙari, to ka ba shi ansa da ayar da Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Waɗannan da suka yi ƙoƙari a cikin al'amarinmu, Allah ya ce lanahdiyannahum subulana, za mu shiryar da su hanyoyinmu. Me yasa ba ce sabilana ba? Idan an ce sabil shine musulunci. To Shehu Dan Fodiyo ya ce ai subula ɗin nan za mu shiryar da su hanyoyinmu nan, ya ce isharatan ila turuqis sufiyya, ce ishara ce zuwa ga ɗariƙun sufaye. Akwai ɗariƙu da yawa, kowace guda kuma takan sada mutum zuwa ga Allah. To haka an yi manyan waliyai kamar irin su Ibnul Arabi al-Hatimi, su Abul Abbas al-Mursi, su Abul Hasani Aliyu Shazili, su Sidi Abdulkadir Jiyali. To sun kai sun yi ijtihadi, sun nemi wannan mukami na Shehu Tijjani, wato shine Katimul Auliya. Amma wanda ya fara kawo wannan concept na Katimul Auliya a duniya shine Muhaddis Imam Turmizi. Imam Turmizi muhaddisin nan shi ya fara kawo zancen Katimul Auliya. Shine ya shiga halwa, aka yi masa fatahi, ya gane cewa tun da aka samu Katimul Anbiya'i labudda a samu Katimul Auliya'i. Har ya bijiro da wasu tambayoyi sama da 300, ya ce babu wanda ya san amsan waɗannan tambayoyi in banda Katimul Auliya'i. Ya dai bayanin matsayin Shehu Tijjani har ya rubuta littafi, sunan wannan littafin Katimul Auliya'i. To daga baya su Sidi Abdulkadir Jelani sun nemi wannan mukamin, ya tafi, ya tafi, ya tafi, har ta kai ga ya ce ma fi sababati manhalun musta'azabun illa wali minhul alazzul atyabu. To daga ƙarshe aka nuna masa ba mukaminsa ba ne, shi da kansa ya tara muridansa ya ce la tarfa'u maqami fawqa maqami katimil awliya'i, ya ce kada ku ɗaukaka daraja ta fiye da darajan katimul auliya'i. Suka ce akwai wani wali da ya fi ka? Ya ce ƙwarai kuwa. To kun ga dai mukamin da ya kai har sai da ya ce kadami hazi ala raqabati kulli waliyin, ya ce diddigensa yana kan wuyan kowane wali. To bayan shi akwai Ibnul Arabi al-Hatimi wanda ya rubuta Futuhatul Makkiya, babban waliyi ne wanda ya kai inda ya kai. An ce a tarihi akwai lokacin da yana tafiya a cikin kwale-kwale a cikin ruwa, sai irin igiyan ruwa ta kada kwale-kwalen, sai ya ce ta'addab ya bahar anna alaika baharan akar. Ya ce kogi ka yi ladabi, wani kogi ne a kanka. Sai Allah ya fidda wani kifi, ya ce masa kai me, kai kogin me? Ya ce ni kogin ilimi ne. Sai kifin ya ce to ina da tambaya. Ibn Arabi al-Hatim ya ce to i tambayarka. Ya ce mutum ne yana tare da matarsa sai ya rikida ya bar hayyacin ɗan adam. To wannan mata kaga dai aure kan babu, tunda ba a aure da jinsi daban-daban. Amma wani irin yadda za ta yi kanta sake aure? Za ta yi takaba ne ko za ta yi yaddan shika? Sai ce bai sani ba. Kifi ya ce to kaɗa kunninka ka ji ansa. Ya ce to ina sauraro. Kifin ya ce masa idan mutumin ya rikida zuwa ga hayyacin abu mai rai, to matan nan za ta yi idda na shika ne don mijinta yana numfashi bai mutu ba kamin ta sake aure. Amma in ya rikida zuwa ga hayyacin wani sandararren abu wanda bayi da numfashi, to za ta yi takaba ne kan ta yi aure. To shi Ibn Arabi al-Hatimi ya nemi kifin ya ba shi dama ya yi karatu a wajensa, ya yi karatu na shekaru 70 a irin shekaru na ayyamun rabbi, ba irin shekarunmu na nan ba. Sannan har kifin ya ce ya sallame shi. To waye san wannan kifin waye ne? Ai ba ordinary kifi ba ne. To shi ne duk waliyan zamaninsa suka sallama masa har ya yi da'awan muƙamin Shehu Tijjani. Lokacin da ya wata ru'ya ya ce ya ga zuri na manyan waliyai, ga kujerunsu an jera, aka aje babbar kujera a tsakiya, aka ce wannan kujerar taka ce.
Da ya zo ya zauna, sai aka ce shi kenan zurin walittaka ta cika. To lokacin da ya tashi ya ambata wa dukkan waliyai da suke mu'amala tare ga mafarkin da ya, suka ce, "Ai kai ne katimul auliya, dama kai muke wa ganin wannan mukami din." Har hankalinsa ya kwanta ya natsu, sai ya zauna ya ce, "Bina katamallahu wilayata fantahat ilaina fala katmun yakunu laha badi, wa ma faza bil katmi allazi li Muhammadin min ummati wal ilmu illa ana wahdi." Yace da mu ne Allah ya cika walittakarsa, babu wani katimul auliya'i da zai zo bayana, ba wanda ya rabauta da wannan mukami na katimul auliya'il muhammadiyya a cikin al'ummarsa in ba ni kadai ba. Yana faɗan haka sai ya ji kira hatifi, kira daga sama, ana ce masa, "Laisa laka ma zananta wa tamannaita, innama huwa liwaliyin fi akhir zaman, laysa waliyan akrama ala Allah ta'ala minhu." Sai ji an ce masa, wannan mukami da kake tsammanta wa kanka, wannan mukami da kake wa kanka zaton nan ba mukamin ka ba ne, mukami ne na wani waliyi da zai zo ƙarshen zamani, babu waliyin da ya kai shi matsayi a wajen Allah. To da jin haka, da yake su kullum a cikin ladabi suke, da ladabin ake kaiwa inda ake kaiwa. Ana faɗan haka sai Ibnul Arabi al-Hatimi sai ya ce, "Sallamtul umura ila kaliqiha wa mukawwiniha." Ya ce to na sallama al'amura zuwa ga mahaliccinsu kuma mai kasantar da su. Amma abin da yake faɗa ya ce, "Walaƙad ɗala ma jultu fil gaibi kai abdaliya man huwa wa ma ismuhu wa aina baladahu, walakin mattala an Allah." Ya ce na yi yawo a cikin gaibi in gane wannan waliyin waye ne, ya sunansa, ina ne garinsu, amma Allah bai nuna mini ba, amma dai na sallama. Wasu waliyai suka ce Ibnul Arabi al-Hatimi ya matsa, ya matsa, ya matsa a nuna masa matsayin Shehu Tijjani. Aka ce ai shi mukaminsa shi sahibul khatmi ne wal katmi. Khatmi shi cikamakin waliyai ne, wal katmi kuma na Kaula Hasan mai ɓoyayyen mukami ne, shi ba a ganin mukamin, ba wanda ya san wannan mukamin sai Allah, sai Muhammadu Rasulullah. To da ya matsa, ya matsa, ya matsa, sai aka nuna masa wani mukami mai nisan gaske wanda babu wanda yake tsammanin kaiwa ga wannan mukamin. Sai ya ce, oho, wancan shine mukami na katimul auliya. Aka ce a wannan mukamin wani muridinsa ne. Wasu ka ce watakila mukamin Shehu Ibrahima ne aka nuna masa ya hango. To har dai zuwa lokacin da Shehu Tijjani ya zo, shine da wannan mukami. To alhamdulillahi, bayan ya yi zamaninsa kan ya tafi, shi ya yi bishara da zuwan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, inda yake cewa faida ta za ta bayyana a lokacin da za ta zo, wasa tati hazihil faida wan nasu fi ghayati ma yakununa alaihi min ad-dhiqi wash-shidda. Wannan faidan za ta zo a lokacin da mutane sun kai matuƙa a cikin tsanani da wahala, Shehu zai bayyana. To wanda zai bayyana da wannan faida ɗin, to daga faɗan haka Shehu Tijjani ya faɗi haka, sai ya zanto daga cikin sahabbansa aka cika ijtihadi, kowa ƙoƙari yake a ce wannan faidar ta bayyana a hannunsa. Sannan an samu waɗanda suka yi tafrisi sosai, suka yi predicting zuwan Shehu, daga ciki har ma wasu ma ba Tijjanawa ba ne. Misali ga Shehu Ɗan Fodiyo, Allah ƙara masa yarda, shi ma ya ba da labarin zuwan Shehu a wasu baitocinsa na Fulfulde da yake cewa, "Alhamdulillahi bi'ol Usmanu e innugo kummalu en zamanu, mi fuɗɗiri aslu mo albarkaaji e jummalu rokkoyaaɓe annuuraaji. Nde woni yimre alwalooɓe timmuɓe, wooduɓe jooni e warayɓe faamuɓe. Wooduɓe jooni kam e Abdul Hayyi tokkinoya Izzatu ya Ukayyi. Nden fa Suleymanu mo dow awtaadu lamminoyaaɗo laamu dow imdaadu. Abdul Waliyi be Abdul Mawdi ɓe woni jooni kam dow lesdi. Warayɓe Ibrahimu Sharafuddini, Jamalu Badru Husamuddini." Jamalu kanko waddoyte kitaamu alwalo en timmuɓe dow maqaamu. Hitan Sharaf kanko o wanginoyte, yimre nde e Shakuru ramzonoyte.
Mi timmini 10 e dow yettoore, mi silmini bajjo mo ummaatoore. To wannan baitoci ne da ya yi, ya faɗi waliyan da suke zamaninsa, da ya lissafa su ya ce woduɓe jooni waɗanda suke nan yanzu, ya ce Abdul Hayyi. To Abdul Hayyin nan sunansa ne amma a halara. Tokkinoya Izzatu, sai ka biyo da Izzatu, ma'ana Izzatu Dini. Wannan sunan Shehu Abdullahi bin Fodi. To Suleimanun nan an ce Suleiman sarkin Fas ne, wannan muridin Shehu Tijjani. To daga ƙarshe dai ya ce wanda suke zuwa, ya ce to Ibrahimu Sharafuddini. To har ma daga ba wasu baitocinsa hatta sifan halittan Shehu sai da ya bayyana. To alhamdulillah, Shehu radiyallahu ta'ala anhu daga cikin waɗanda suka nemi wannan mukami na sahibul faiba akwai su da yawa, amma hatta Shehu Umarul Futi yana ciki. Akwai Shehu Abdullahi Shinjit Ibnul Hajj, mutumin Mauritania, to kakan Shehu Muhammadul Mushri. To shi wannan shi ne ya shahara sosai, hatta mahaifin Shehu, Shehu Abdullahi Inyas, shi ma ya nemi wannan mukamin, amma an ce masa ba shi ne da mukamin ba, amma a tsatsonsa wannan mukamin zai fito. To shi Shehu Abdullahi Ibn al-Hajj shi ne da aka haska masa, aka ce ba kai ne da mukamin ba, amma mai mukamin yanzu an haife shi. To sai ya roƙa, ya ce yana neman ya sadu da shi. Sannan abubuwan da suka faru suna da yawa, ya biyo wannan haske har ya zo Kaulaha a zamanin baban Shehu yana raye. Da baban Shehu ya fito ya gan shi, ya ce to, bayan sun gaisa sun gana, ya ce to gaskiya na biyo haske ne na sahibul faiba, amma ban ga hasken a jikinka ba. Amma abin da nake so, ina so ka kira mini 'ya'yanka ɗaya bayan ɗaya. To ko dai a cikin 'ya'yanka ne, don hasken na ga gidanka ya shiga. To baban Shehu ya kira wannan ya fito ya ce ba shi ba ne, ya kira wannan ya fito ya ce ba shi ba ne. Lokacin Shehu yana ƙaramin shekaru. Lokacin da Shehu ya fito aka kira shi, Shehu Abdullahi Shinjidi yana ganin Shehu Ibrahim sai ya tashi ya tsaya ya kabbara ya ce wannan shine sahibul faiba, domin ga hasken. To a lokacin sai ya ce to, a mu mutanen Mauritania, wuraren mu wurare ne masu sanyi, ba irin wuraren ku ba ne, ko kuma gine-ginen ku soraye ne, amma ina so a nema min ɗakin ciyawa. Sai aka dace Shehu radiyallahu ta'ala anhu shi yake da ɗakin ciyawa. Ya ce to, don haka sai ka je ka sauka a ɗakin Ibrahimu. Shehu Abdullahi Nyas ya kira Shehu Ibrahimu ya ce to ga wannan bakon naka, ka je ka sauke shi a ɗakinka. Lokacin da Shehu Ibrahimu ya zo ya sauke shi, Shehu Abdullahi Shinjit zai tafi, ya ce a zo, ba inda za ka je, tare da kai za mu kwana. To a dare suka yi munajati inda yake gaya masa, yake masa bisharorin da ya masa, ya kuma umurce shi da ya kulle. To haka dai abubuwan suna tafiya. To alhamdulillahi, Shehu dai an haife shi ne hijira tana da shekara 1318, wanda ya zo daidai da 1900. To, radiyallahu ta'ala anhu ya tashi a cikin kamewa da ilimi, abubuwa na ban mamaki, irin tashin da ba a yi irin wannan tashin ba. Ya yi karatu a wajen mahaifinsa, kamar yadda aka rawaito daga wajensa, bai taɓa yin karatu ba sai a wajen mahaifinsa. Amma mahaifinsa shi Shehu Abdullahi nan mutum ne mai ilimi wanda har ake masa kirari da shi ne Imamu Malikin yammacin duniya. A daidai lokacin da yake ba da labari ya ce Mukhtasar Khalil ɗin nan ya karanta littafin nan daga farko zuwa Nudiban Naflu, iya inda ya karanta a gaban malami, sauran kan shiga kawai ya yi. Amma har ake masa kirari da cewa shi ne Imam Malik ɗin yamma. Amma shi Shehu Ibrahim abin da ya faɗa, ya ce ban karanta Muktasar a wajen kowa ba, amma na fi kowa sanin Muktasar a duniya. Hakan kuma ta tabbata. Lokacin da su Shehu Abdullahi Salga suka je, sun samu Shehu yana karantarwa, an tabbatar da hakan. Shehu shi ya fi kowa sanin Muktasar. To Shehu ya tashi a lokacin da ya kai shekara 21, Ya rubuta littafi Ruhul Adab, wanda ya rubuta shi akan Baharul Rajas, Urjuza, wanda wannan littafi tun daga lokacin da Shehu ya rubuta shi zuwa yanzu kullun sharha ake masa, mujalladai kala-kala, amma har yau ba a ƙure ilimin da ke cikin wannan littafin ba. Ma'ana dai ya yi ta'alifa tun yana shekaru kaɗan, irin su Nurul Basari fi Madhi Sayyidil Bashar, yana da shekara 24 ya rubuta. Kai ya rubuta, kai ta kai ga Shehu a samartakansa ya rubuta littafi akan fannin tasrifi, tsakanin azahar da la'asar ya rubuta littafin guda, wanda duniya suke amfana da littafin a yanzu haka. To Shehu radiyallahu ta'ala anhu duk motsinsa karama ce. Abin da ya shahara da shi a duniya, wato ba abin da Shehu Allah bai bashi ba, amma abin da ya shahara da shi ita ce soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma hidima ga Annabi da janibinsa. Da wannan ya tsere wa kowa a duniya, sai ya zanto a son Annabi da hidima a janibinsa, to babu mukamin da ya kai wannan. Yake cewa cikin diwani: "Wa qad sada Sudanun bi hubbi nabiyina, wa qad zalla bidun fi sara'irihim bumbu." Yace baƙaƙen fata sun jagoranci duniya saboda soyayyarsu ga Muhammadu Rasulullahi. Jajayen kuma sun wulaƙanta saboda mai ƙiyayyar Annabi ita ce a cikin zuciyarsu. To zaka ji Shehu yana faɗa a diwaninsa, ya je ko ina a duniya, ce: "Alautul bihara zakirati wa innani alautul qura wal munna bal hal jibala, arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubrizu lil jilil jadidi misala." Yace na ɗaukaka akan manyan koguna masu toroko a duniya da manyan duwatsu da birane da alƙari'u, na je ko ina. Amma duk yawon da nake yin nan, arumu ridal bari, ina neman yardan Allah ne, linusrati dinihi, saboda taimakon addininsa, wa ubrizu lil jilil jadidi misala, sannan in bayyana wa sabbin mutane misalin yadda ake addini. Duk wata wayewa a duniya akan addini daga gidan Shehu Ibrahim aka same ta. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya yi serving kashi uku. Na farko ya yi serving humanity, mutuntaka. Ɗan adam ɗin nan abun girmamawa ne da Allah ce: "Walaƙad karramna bani Adam." To a cikin ayyukan da Shehu ya yi, ya yi wa jinsin ɗan adam aiki wanda a duniya ba wanda ya yi wannan aikin. Saboda ya zo ne a lokacin da ake mulkin mallaka. Amma a haka Shehu ya tashi ya yi kira ga dukkan turawan mulkin mallakan nan su tattara su tafi su bar 'yan Afirka. Har ya rubuta littafi Al-Ifriqiyatu lil Ifriqiyin, Afirka ta 'yan Afirka ne. Don haka turawan mulkin mallaka su tattara su tafi. Wannan littafi da aka ɗauke shi aka kai shi Ingila, aka kai shi Germany, aka kai shi Portugal, aka kai shi Faransa, dama su ne wanda suka yadu suke mulkin mallaka. Suka duba suka ce, "Tofa wallahi, tofa an bunu, mutanen nan sun waye." Kun ga har aka samu wanda ya rubuta wannan littafi yana wayar da kan 'yan Afirka akan mulkin mallaka. Turawa suka ce, "To duk yadda za mu yi, mu yi maza maza mu ba su 'yancin kai tun muna da sauran mutunci a wajensu. Amma in muka kuskura ba mu yi haka ba, to fa yanzu kam sun waye, za su gane, za su yaƙe mu, su kore mu, mu bar ƙasan, satar da muke yin nan mu daina yi, sannan kuma a zo a wayi gari ba mu da mutunci. Amma yanzu mu ba su 'yanci." Kaga wannan aiki ne na Shehu Ibrahima. Daga nan a 1960 ɗin nan da kake ga shekarar da aka ba Najeriya 'yancin kai, ƙasashen da aka ba 'yancin kai a cikin Afirka sun kai ƙasashe bakwai a 1960 ɗin nan. To kaga wannan jinsi ne na ɗan adam Shehu ya yi wa aiki. Idan ka zo Islama kuma gaba ɗayanta akwai asar na Shehu. Misali, duk ƙungiyoyi da kake ga manya na addini, Shehu radiyallahu ta'ala anhu da hannunsa aka kafa su kuma ya yi gogayya da su. Shehu shekarar da ya fara zuwa aikin haji, Shekarar da ya haɗu da sarkin Kano Abdullahi Bayero, wanda shine sanadin shigan faila Najeriya, da abin da ɗaki ya samu albarkacin ƙofa ne. To, shi dama sarkin Kano Abdullahi Bayero ya roƙi Allah abu uku. Na farko, Allah ya gadar masa sarautar mahaifinsa. Na biyu, Allah ya azurta shi da aikin haji, ya zanto sarkin Kano na farko da zai je aikin haji, don kafin shi ba sarkin Kano da ya taba zuwa aikin haji. Na uku, Allah haɗa shi da gausin zamani, kalifan manzon Allah. To Allah sai ya bashi sarauta. Bayan Allah ya bashi sarauta ya ce to alhamdulillah, saura ma suna zuwa. Allah ya bashi dama ya tafi aikin haji. A shekarar da jirgin sama ya fara tashi a Kano, yana cikin wannan tawagar. Kafin ya tafi, akwai wani babban wali, Shehu Abubakar Mijin Yau Bakin Ruwa, malamin su Shehu Tijjani Yan Mota ne. Shi yake masa bishara da cewa ga dukkan alama kai ɗin nan zaka gamu da gausin zamani. To ya tafi, a shekaran suka gamu. To abubuwan da suka faru a Makka a shekarar da Shehu ya fara zuwa suna da yawa. Domin daga ciki Shehu ya yi ɗawafi a ɗakin Kaba. Bayan ya gama ɗawafi, ya zo ya tsaya ƙofan ɗakin Kaba, ɗaki sai ya buɗe da kansa, Shehu ya shiga. Bayan ya yi munajati ya fito, ɗaki ya sake rufuwa. Jama'a suka ga abun mamakin ya kai, aka yi ta magana. Aka da aka zo a gaya wa sarkin Makka lokacin, Sarki Faisal. Aka ce fa akwai wani malami da ya zo bayan ya gama ɗawafi, da ya zo ya tsaya ƙofar ɗaki, kawai sai ɗaki ya buɗe. Ya shiga ya yi abin da ya fita, kuma ɗaki ya sake rufewa. Sarki sai ya ce a je a kira mini shi. To daga cikin malaman da suke tare da sarki, ka san da sarakuna fadancin nan da kake gani, fadawan nan malamai ne sarki yake ajiyewa kusa da shi masu bashi shawara. Ba yanzu abun da ya canza ba. Yawwa, yan amin. Idan duk abin da sarki ya faɗa ya ce haka ne. In sarki ya ce bilbila baka ce, sai su ce wulak. Wai ana ba da labari wani sarki yana zaune, wai hankaka ta zo ta sauka. Sarki da ya duba sai ce shamuwa ta dawo ne. Aka da ranka da shamuwa ta dawo. Hankaka sai ta irin kukan hankakun nan. Sai wani bafaji ya ce ba kak kak ba ko kik kik, yau ɗin nan ke shamuwa ce, tun da sarki ya ce ke shamuwa ce. Sai rana ta faɗi, in gobe za ki tashi a kak kak ɗinki ki tashi. To ba irin wannan fadancin ba, da sarakuna malamai suke ajiye a gefensu. To sai wani malami a cikin malaman Sarki Faisal ya ce wa sarki, ya ce ranka ya daɗe, kana ga mutum ya zo ya yi ɗawafi, ya zo ya tsaya ƙofar ɗakin Kaba ya buɗu da kansa, sannan ya shiga ya fito ɗaki ya rufu, kana ga tsafi zai yi abin nan? Sarki ya ce ba zai yi ba. Ya ce to idan tsafi ba zai wannan abun ba, ka san fa duk wanda ya wannan abun to karama ce, yardan Allah ya samu ya yi haka. Sarki ya ce haƙiƙa haka ne. Ya ce to ina baka shawara, ba aika masa ya kamata ka yi ba, kai ya kamata ka tashi ka je. Sai Sarki Faisal ya ce lalle haka ne, a je a bincika a wace hema Shehu yake. Aka je aka binciki hemar da Shehu yake. Sarki ya tashi ya tafi da malamansa. Da ya zo a gaban Shehu Ibrahima ya ce to, ya duba, bayan ya gaida Shehu ya duba malamansa ya ce kai, irin wannan abun mamaki da ya faru ya kamata a ce an samu hadisi manzon Allah ya yi maganan wannan abun. Amma dukanku akwai wanda ya taba haddace hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akwai zamanin da zai zo, akwai wanda zai zo ɗakin Kaba ya buɗe ya shiga ya fito, ɗakin ya sake rufewa? Suka ce to gaskiya in dai akwai ma, mu kam nan duba wanda ya taba haddace wannan hadisi haka. To amma akwai malami ɗaya wanda ya tsufa sosai har ya makance bai fita, wanda shine shugabansu gaba ɗaya, duk fatawa in ta rikice wajensa ake komawa. Sarki ya ce a je a tambayi wannan malamin. Da aka tashi aka je aka same shi yana kwance, aka ce masa sarki ne ya turo a zo a tambaye ka, wai ko ka taba haddace wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akwai wanda zai zo, idan ya zo ya yi ɗawafi, zai zo ya tsaya ƙofan ɗakin Kaba, ɗaki zai buɗu ya shiga ya yi abin da zai kuma ya fita, ɗaki ya sake rufuwa. Dattijon nan yana kwance sai ya tashi ya zauna ya ce mutumin ya zo ne?
Aka ce e ya zo, ya ce a kai ni wajensa. Aka ɗauko shi, aka dafa masa, aka kawo shi gaban Shehu Ibrahima. Ya zo ya faɗi gaban Shehu, ya miƙa hannu ga Shehu. Shehu ya kama hannunsa, sai ya ce wa Shehu, sunanka Ibrahimu? Shehu ya ce haka ne. Ya ce daga Magribul Aksa kake, yammanci mai nisa? Shehu ya ce haka ne. Sai ce to gaskiya ne, lalle ban haddace hadisi daga annabi da ya ba da labarinka ba, amma kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kawo mini hira. Shi ya ce mini wannan shekaran za ka zo aikin hajji, ni kuma na ce ya lamunce mini kada in mutu sai ka zo, in mutu don ka sallace ni. Don haka a kai ni gida, buƙata ta biya. Ana kai shi gida, Allah ya karɓi ransa, Shehu Ibrahim ya sallace shi. To Sarki Faisal akan wannan ya ƙara riƙe Shehu sosai. An ce a lokacin Sarki Faisal ya ba wa Shehu hadiya, sai da ya ba shi fam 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 na Saudiya ya kai miliyan 3, wanda a wannan lokacin gwamnatin Senegal ba ta da wannan kuɗin. Amma Shehu da ya koma da su gida ana shawara, wannan su ce a yi kaza ga yadda za su ce wannan a ajiye su a banki, interest ɗinsu kawai ya ishi mutane. Wasu kuma su ce a Shehu abin da za a yi, a je a buɗe kamfanoni wa muridai a ko'ina su riƙe madafai ai ta hidiman addini. Wasu su ce kaza, wasu su ce kaza, Shehu yana sauraron su. Sai da gama Shehu ya ce to ni ina ga kaman ita tawa dabarar ta fi zama mafita. Aka ce Shehu menene dabararka? Ya ce zan saka mana su a wani banki, duk lokacin da muka buƙata za mu ɗauko mu yi amfani da su, ba za su ragu ba belle su ƙare, kuma har mu koma ga Allah mu je mu same su. Suka ce Shehu wani banki ne? Ya ce bankin Allah. A lokacin Shehu ya ta kasawa, a ɗiba a kai wannan can, a kai wa mutane kaza can. Ina rabon sharifai? Wannan shi za a tafi da shi Morocco, wannan a tafi Mauritania, wannan a tafi Aina Madi, wannan sai da ya rabar da kuɗin nan sai da suka kusan ƙarewa. Sai dai Aliyu Sise ya yi aiki da isassa a wajen Shehu, ya ware kaɗan ya ɓoye. Shehu sai da aka rabar da su gaba ɗaya sun ƙare kenan, aka turo daga cikin gida. Aka zo aka ce Shehu ana son kuɗin cefe ne. Shehu ya ce to Aliyu Sise ina za a samu mana bashi? Sai Sidi Aliyu Sise sai ya ɗauko ya ce a to ai Shehu dama ko wanda na ɗan ɓoye, inda ban ɓoye ba yanzu ba bashi za a nemo ba. Iya abin da aka yi amfani da shi. To wannan duka ishara ce duniya su sani Shehu wallahi ba duniya ce a gabansa ba. A irin hidimarsa kuma wata sharifiya a Aina Mabi, sarkin garinsu ya raba wa dukkan sharifai feguna, ba ta samu ta gina ba, sai aka ce ki tafi Kaulaha, akwai kadimin annabi masoyin sharifai Sheikh Ibrahim Yas, ki je wajensa zai miki hidima da zaki zo gina gida. Wannan sharifiya da ta tashi ta zo gidan Shehu, sai aka dace Shehu yana Najeriya ya zo ziyara. Suka sauke ta, suka kyautata mata masauki saboda sun ga iyalan Shehu, saboda sun ga yadda Shehu yake wa sharifai. Shehu ya gama ziyararsa a Najeriya, duk hadiyar da aka tara wa Shehu a Najeriya da aka koma, wannan duk hadiyar da aka ba wa Shehu a Najeriya, wannan sharifiyar Shehu ya bawa. Duk hadiyar Najeriya Shehu ya bawa sharifiya ɗaya. To Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Sarki Faisal da shawarin Shehu aka ƙirƙiri ƙungiyar Rabitatul Alamil Islami, ƙungiya ta manyan malamai na duniya na musulunci wanda za ana haɗuwa a watan Rajab, irin wannan watan ana yin mitin, kowa ya zo da koke-koke na matsaloli na addini a ƙasarsu, a tattauna hanyar da za a bi a magance. To lokacin da aka kafa ƙungiya, duk abin da za a yi da Shehu ake. To wata rana muna magana akan irin tasirin Shehu da aiki da ya yi wa musulunci, wanda duk musulmin duniya ya amfana da wannan, da masoyinsa da wanda ma ba shin yake so ba, ya amfana da abin. Sarki Faisal ya ce wa malamai, don Allah a bincika mana ko.
Ko zai yiwu a ƙara faɗaɗa maƙama Ibrahima? Tsakanin maƙama Ibrahima da ɗakin Kaban nan ya yi matsi. Ko akwai za a iya ijtihadi, akwai damar da za a samu a cire shi, a ƙara matsar da shi, ya ƙara faɗi? Akwai wani malami wanda a lokacin babu kamansa, wani mutumin Yaman, sai ya ba da fatawa a kai, ya ce a wannan ya halatta. Har ya rubuta littafi, sunan wannan littafin Fatwal Yamani fi Raf'il Mabani. Ya kawo hujjojinsa cewa ai addini abu ne mai sauƙi, tunda yanzu jama'a sun taru sosai, ba kamar da bane, akwai dandazo, za a iya cire makama Ibrahim a faɗaɗa. Aka zo mitin na Rabida, aka kawo littafin, gashi aka karanta, aka ce Shehu ba za ka ce wani abu ba? Shehu ya ce a ba komai. Shehu da ya koma masaukinsa a lokacin, ya ɗau alƙalaminsa, shi kuma ya rubuta nasa littafi, ya ce Sabilu Salamin fi Ibqa'il Maqami. Hanyar zaman lafiya shine a tabbatar da makama Ibrahima inda take. Ya kawo hujjoji na shari'a a littafinsa, aka ɗauko aka zo aka basu. Da aka zo, abinda Shehu daga cikin hujjojinsa da ya kawo ce a zamanin Sayyidina Umar ibn al-Khattab an taɓa yin saili, flood, ruwa ya zo ya kwantar da makama Ibrahim nan har ya jata. To lokacin Khalifa Amirul Muminin Sayyidina Umar, aka aika masa, ya taso daga Madina ya zo Makka. Da ya zo ya tara jama'a, ya ce ina wanda ya san haƙiƙanin inda makama Ibrahima take? Sai wani sahabi ya ce ya khalifa, ya Amiral Muminin, na sani tsakanin ɗakin Kaba da makama Ibrahima taki kaza ne, akwai igiyar a gidanmu. Sai na Umar ya ce je ka ɗauko. Wani ya tashi ya ɗaga hannu ya ce tsakanin ƙofar ɗakin Kaba da makama Ibrahima taki kaza ne, igiyar tana gidanmu. Shi ma sai na Umar ya ce je ka ɗauko. Wani ya ce tsakanin Hijiru Ismail da makama Ibrahima taki kaza ne, igiyar tana gidanmu. Sai na Umar ya ce kai ma je ka ɗauko. Dukansu suka je suka ɗauko igiyoyi, aka zo aka gwada. To bayan an zo an gwada, sai dukansu suka daidaita a waje guda inda makama Ibrahima take. Sai na Umar ya sa aka tona, aka kafa makama Ibrahima a wannan wajen. Sannan ya shaidar da dukkan al'umma, ya ce jama'a, na mai da makama Ibrahima a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya barta. Suka ce haka ne. Ya ce to shi kenan, sai ya juya ya koma Madina. Wannan duk Shehu ya kawo wannan hujjar, amma duka saboda ƙabilanci, su Larabawa ne, kace a kai ina, ai wannan ya tsananta sosai. Dama su mutanen yammacin duniya suna da tsanani sosai a addini, ya tsananta. Suka yi convincing sarki akan sai sun matsar da makama Ibrahima. To lokacin da suka je da aka tona, halara kuma ta ce ba za a yi ba. Da aka tona sai aka samu wani ƙarfe, wani rodi mai ƙarfi wanda ya ɗinka ta ƙasa tsakanin makama Ibrahima da ɗakin Kaba. Da aka kira injiniyoyi aka ce ya za a yi da wannan, suka ce a ai abin da zai fasa ƙarfin nan sai an nemi nakiya mai ƙarfin laba kaza, idan an buga kuma sai ta rusa ɗakin Kaba. Wanda ya kalli wannan, wanda ya kalli wannan, sai Sarki Faisal ya ce to ai mu muka yi ganganci, mun manta sunan littafin malamin nan, Sabilu Salamin fi Ibqa'il Maqami. Hanyar zaman lafiya shine a bar makama Ibrahima inda take. To amma a ce an rusa a garin gusar da makama Ibrahima, an rusa ɗakin Kaba, ina zaman lafiya? To wannan da Shehu aka yi haka. An je an zauna a Kudus da shi, aka kawo mitin, aka ce ya kamata a yi tauhidul ahilla. Shehu ya ce ba zai yiwu ba. Nan ma ya kawo tauhidul ahilla, tunda ana communicating ko ina a duniya, a ce wai idan an ce an ga wata to ko suwa su ɗauka a wannan lokaci. Shehu ya ce ai ba zai yiwu ba. Ya ba da labari, ya ce ya tashi daga wata ƙasa ya zo Thailand, daga Thailand ya taso ya yi tafiya a jirgi, tafiyan awa 8. Kusan lokacin da ya baro a can ɗin ya zo Beirut awa 8, amma bai wuce ya baro can kamar ƙarfe 5 ne, ya iso nan kuma ƙarfe 4.
Ya ce sannan idan an je ƙasarsa Senegal kuma ga lokacin kaza ne. Ya ce to ina abun zai haɗu? Yanzu mu nan muna zaune, ba muna Najeriya ba ne, muna Gombe. Yanzu kusan ko ƙarfe 11 ne ko yanzu a China ma haka ne? Yanzu yau Lahadi ne, yanzu China Litinin ne yau. Idan kuma ka je Amerika, yanzu ana ƙoƙarin sallar la'asar ne. To ka gani. To da hakan ne za a daidaita ganin wata? To duk irin wannan tasiri ne na Shehu a ilimi na duniya. Shehu radiyallahu ta'ala anhu, malaman Misira sun sa sarkin Misira Gamal Abdul Nasir ya gayyaci Shehu saboda mai ilimi ne. Shehu ya zo tun a jirgi, kafin ya sauka a jirgi, kowane step ɗaya in ya taka sai an masa tambayoyi kaman 10, tambayoyi kuma irin na ƙure. Wannan ya tambaya kaza, Shehu ya ba da amsa, wannan ya tambaya kaza, Shehu ya ba da amsa. Ya sake sauke kafarsa a step ɗaya, wannan ya yi tambaya ta nan, wannan har daga ƙarshe wani ya ce kai, ya ce Shehu ina da tambaya. Ya ce kare ne ya barbari tinkiya sai ta aihu, wannan ɗan za a ci ko ba za a ci ba? Shehu ya ce to yanzu kam ni ma zan tambaye ku. Tambayoyin sun yi yawa, yanzu kan ni ma zan tambaye ku. Ya ce wai meye ne ya ɓata kare kam? Me ya sa kare ya zama abun ƙi? Ai kare yana da wasu ɗabi'u na waliyan Allah da annabawa, halaye masu kyau kare yana da su. Na farko, kare yana da ƙarancin bacci. Halayen suwaye ne? Halayen waliyai ne da annabawa. Kare yana da haƙuri da yunwa. Halin suwaye ne? Annabawa da waliyai. Kare yana da amana. Amanan kare ne ba zai sa mai shi ya tafi da shi farauta ya je ya kama nama yana jin yunwa amma ba zai ci ba, zai kawo mai shi. Haka ne ko ba haka ba? Halin suwaye? Waliyai da annabawa. Kare ya san mai shi. A cikin mutum 1000 kare zai ware mai shi, ya sani. Halin suwaye ne? Halin waliyai da annabawa. Shehu ya yi ta lissafa halayen kare masu kyau, ya lissafa, ya lissafa, amma daga ƙarshe ya ce me ya ɓata shi? Suka ce ba sani ba. Ya ce to abu ɗaya ne shi ya lalata shi, ne ƙin baƙo. Amma kun ni ta tambaya, kun ni ta tambaya, abun bai tsaya ba har sai da kuka tambaye ni labarin takwaranku. A karnuka mana. To in ba karnuka ba, ni baƙonku ne. Na zo ba a kai ni masauki ba ko a bani ruwa ko mai. Wannan yayi tambaya ta nan, wannan yayi tambaya ta nan. Tambayoyi lalle tambayoyi sun kai tambayoyi, har sai da kuka tambaye ni labarin yayan babba. Kuka ce a Shehu mun tuba, afuwa afuwa Shehu, a tafi masauki. Ya ce a'a, sai na baka amsa. Ya ce idan an zo yankawa a yi bismillah a yanka, idan an yanka a feɗe cikin, idan an ga saifa a ciki to rago ne a ci, in kuma ba saifa kare ne, don kare bayi da saifa, shi yasa yake lallaki. Shekul Islam ya zo babu shiri, ba tajihizi, ba komai, ba itidadi, aka ce ya zo ya yi kuduba, ya yi sallan juma'a. Shehu ya yi kudubar da a tarihin Misira ba a taba irin wannan kudubar ba. Kasancewan shi ne baƙin fata na farko a duniya da ya taba hawa kan wannan mimbari na jami'ar Azhar ya yi kuduba a zamanin Imamul Azhar Sheikh Mahmud Shaltut da su Imamu Gazali. Lokacin Sheikh Muhammad Gazali ya tashi ya tsaya yake magana, yana cewa wallahi mu ɗin nan muna da natsuwa akan makoman musulunci muddin a duniya akwai irin wannan baƙon mun nan. Misira fa. Suka tambaye shi ina yayi karatu, a wace jami'a, ya ce shi bai taba karatu ba sai a wajen mahaifinsa. Ka ce kai, abun ya wuce haka, ya aka yi ba mu san mahaifin naka ba, kai muka sani. To dai ilmi ne laduni. Akwai wani shehi da muka zauna da shi mubasharatan, ya taba ba mu wata kissa, ya ce daga cikin irin karamomin Shehu akwai abin da ya faru a gabansa a Misra, amma shehin shi ma ya yi wafati. Ya ce an taru za a yi wa Shehu tambayoyi ne na matsaloli na addini. Shehu ya ce to kafin a yi tambayoyin nan, bari a yi wa Annabi salati.
Da ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allazi, to daga allazin nan ya kawo ismu mausul asilan kaza wa kaza wa kaza wa kaza. A cikin wannan salatin sai da ya ba wa kowa amsar tambayansa tun bai yi ba. Kowa an ba shi amsa a cikin salatin tun bai yi tambayan ba. Daga ƙarshe Shehu ya ce akwai wanda ya rage da tambaya? Sai wani ya ce yana da tambaya. Shehu ya gan shi, ah, oh, wannan masanin falaki ne. Sai ce to ai salatin bai ƙare ba. Sai ya ƙarasa salatin. Akwai wanda ya rage ta tambaya? Babu. Ai Shehu ka ba kowa amsa a cikin salatin. To irin wannan karamar da me take kama? To Shehu radiyallahu ta'ala anhu, waɗanda ma suke tare da shi sun san abin da suka sani ne game da shi. Ya ishe mu akwai Shaikani Mauritania, babban sharifi ne, babban malami ne, wanda a duniya a jami'ar Azhar in za a yi taron malamai sai an aika masa daga Mauritania ya je. Kuma sharifi ne. Yana zuwa wajen Shehu, Shehu ya girmama shi, ya masa hidima sosai. Wata rana Shehu yana wiridi, sai ya zo ya zauna a kan shimfiɗan Shehu, ya yi irin zaman ɗare ɗin nan tarabbuyi. Sai Shehu ya ce, Shekani, akan shimfiɗa na za ka yi wannan zama? Sai ce, haba Ibrahimu Inyas, ilimi ne ya sa ake girmama ka, kuma ni ba dai ka san akwai ilimin. Shehu ya ce, a Shekani, ni za ka ce kana da ilimi? Shehu da ya dafa kansa ya ɗage hannunsa ya ce, Shekani, karanta mana Fatiha. Ai sai ta gagara. Ya nemi Fatiha ya rasa. To sai yaya? Shehu ya ce a kai shi gona. Aka kai shi Kosi, aka kai shi Bustanul Arifina. Ba abin da yake banda noma. Yayi noma, yayi noma, ya ka gan shi cikin ƙura. Abinci sai an kamo shi a bashi, an sake shi sai ya faɗi, sai ya suma. Da ya farfado noman kawai yake, tunda Shehu ya ce a kai shi yayi noma. Aka zo aka ce Shehu, aka ce fa ga halin da Shekani yake ciki, malamin da babu kamansa. Shehu ya ce aku ƙyale shi, na san da shi. Sai da ya kwanaki a cikin wannan halin, wata ran Shehu ya ce to aje a ɗauko Shekani. Aka ɗauko Shekani, aka dawo da shi gaban Shehu. Shehu ya ce, Shehu da ya sake dafa kansa sai karatunsa ya dawo. Shehu ya ce to Shekani, ya ce to na sallame ka, ka tafi gida, amma zan turo maka, zan aiko maka saƙo. Shekani ya koma Mauritania. Da ya zo, bayan ya dawo da kwana 3, Shehu sai ya kira shi a telefon. To irin landline ɗin nan, mutanen Senegal idan mutum ya ɗauka, maimakon hello ɗin nan suna cewa wow, wow. Da ya ɗauka, Shehu ya ce wow, Shekani ya ce wow, Shehu ya yi shiru. Ya sake cewa wow, eh ba ya ce wow, Shehu ya yi shiru. Ya sake wow, ya ce wow, Shehu sai ya ajiye kawai. Daga nan sai an tura masa marifa ne a cikin wow. Sai aka jefa masa wasu sake-sake da tunani, sai tuna wawun nan kam, wawun ɗin nan shida ne, alifun ɗin nan ɗaya, in an haɗa ya zamo nawa? Bakwai. Wawu ɗin nan shida, in an haɗa ya zamo nawa? 13. Ya ce ahadu ne fa. Ahadun ɗin nan, alifun ɗin nan ɗaya ne, ha'un ɗin nan takwas, in an haɗa ya zamo tara, dalun ɗin nan huɗu ya zamo 13. A'a, ashe wawun nan ahadu ne. Ya ce to shi Shehun fa bayi, bayin nan kan bawun ɗin nan nawa ne? Biyu. Alifun ɗaya in haɗa uku ya uku sha. Ya ce ashe da wawo da ahadu da bai, ashe duk abun ɗaya ne kawai. Sai ya faɗi ya jazba kawai. Sai aka ji shi kawai yana zuba baitoci, yana zuba baitoci, yana zuba baitoci. Kai, daga ƙarshe hatta ko Sheikh Abdulrazzaq Kusa ya ce wallahi da ina jin baitocin Shaikani da yake wa Shehu, ya ce wallahi da na ɗauka iya larabci ne kawai irin na Larabawa, amma ban dangwala masa ƙuri'a ba sai da na ji ya ce wujudu Abi Ishaqa min hadratil ahad madaddari la yadri haqiqatahu ahad. Ya ce ashe samun Abu Ishaqa nan ashe daga halar ahadiyya ce. Har zamani ya ƙare ba ka samun mutum ƙwara guda wanda ya san haƙiƙanin Shehu. Daga ƙarshe shi Shehu, shi Shekani abin da yake cewa, ya ce kai, Yace kai laisa ma qad yuqalu bi mumnin wallazi la yuqalu laysa yuqalu. Yace duk abin da za a faɗa akan Shehu, ya ce ba zai wadatar ba, abinda kuma ba zai faɗu ba kawai a bar shi a ba zai faɗun ba. Duk abin da za ka faɗa akan Shehu, a kai dai ka faɗi abin da ka faɗa, amma ba zai wadatar ba. Wata rana Shaikani yana karantarwa da ɗalibansa suna zaune, sai jirgin sama ya wuce, irin jirgi mai nisa a saman nan wanda ƙaransa kawai za a ji, ba kowa yake iya ganinsa ba. Da ya ɗaga kai ya kalle shi, sai wani a cikin almajiransa ya ce, ai jirgi ne Shehu. Ya ce, ashe ka gan shi? Ya ce na gan shi. Sai Shaikani ya ce, to wannan jirgin a sunan wace ƙasa ce a rubuce a jikinsa? Ya ce, a Shehu ya za a yi a sani? Ya ce to direban wannan jirgin baƙi ne ko fari ne? Ya ce, a Shehu ai ba za a iya ganewa ba. Ya ce to kujeru nawa ne a cikin jirgin? Kana tambaya ana cewa ba za a sani ba, kana ƙara tambaya. Ya ce ai Shehu ba zai gano. Ya ce saboda me? Ya ce saboda nisa. Shehu sai shi Shaikani sai ya kifa kai, sai ce kun ga yadda jirgin nan ya zo ya wuce, wanda ya ji shi ya ji shi, wanda bai ji ba kuma bai ji ba, wanda wani kuma ya gani amma wanda ya ganin ma bai san me ya gani ba. Ya ce to haka Shehu Ibrahim ya yi wa duniya, wanda ya gan shi yake jin ya sani ma a ya dai abin da ya sani ya sani. To su ne waɗanda suka san Shehu, amma su ma ga abin da suka faɗa. Irin su Shehu Muhammadul Mushri Mauritania, jikan Shehu Abdullahi ibn al-Hajj, lokacin da Shehu Ibrahim ya je gidansa ya kira matansa ya ce kowace in akwai abin da ta san ta saya da hannunta to ta ɗauka. Bayan sun ɗiba ya ce to duk abin da ya rage ni na saya. Ya ce to duk a tattara ba shi, na ba shi hadiya, duk a tattara. Ya shigo gida ya zo ya samu ga kujeri da kafet, wato akwai irin abubuwan da ake ga movable properties. Ya ce to sauran waɗannan ba nawa ba ne? Ya ce ba ni na saya, duk a tattara. Ya ce kai a nemi tsintsiya a share gidan, dottin gidan ma a zuba a mota, duk na ba wa Shehu hadiya. Mutane suka ce a to ana cikin haka Shehu sai ya ce Muhammadu Mushri ya ce ka bani duk abun da ka mallaka sai abu ɗaya. Ya ce Shehu menene abun? Shehu ya ce akwai wata rumfa da ake shan ataya a bayan gidanka, ita ma taka ce kuma baka bani ita ba. Shehu Muhammadu Mushri ya ruga da gudu ya je tumbuke rumfar, duk aka zo aka tattara. Mutane suka zo suka ce kai ai ya haukace ne, aljani ne suka taɓa shi. Wasu suka ce kai ina ɗan ƙudubi Sheikh Abdullahi ibn al-Hajj wane aljani? Amma dai an san mutanen Senegal da sihiri, don haka an sihirce shi ne. To da labari ya dawo Shehu Muhammadu Mushri, abin da ya gaya musu ya ce wa in kuntu majnunan fala ziltu hakaza, wa in kuntu masuran fala ziltu fi sihiri, fa in kana hubbi lil kalili yadurruni fa ya rabbi ajili min ad-durri ma tasha. Yace in dai ashe ni mahaukaci ne, to wannan haukan kuma kada ma a sha wahalan girka, ba za ta warke ba. In sihiri aka min to wannan sihirin har abada ina cikinsa. Yace kai idan soyayya ta da Shehu za ta cutar da ni, to Allah ka ɗebo duk cutarwar duniya a mini. Kai daga ƙarshe ma abin da ya faɗa ce kai fa idan an je lahira ma aka ce mini ga shehun da kake son, zan ce to a nuna mini fiskan Shehu Ibrahima, ya fi mini abin da ake samu a can ɗin duka. Aka ce kai wannan lalle yanzu kam yayi nisa, sai dai shiru. Amma da ikon Allah wallahi da ya tashi cikawa sai ya aika dukkan malamai da masoyansa da maƙiyansa duk ya ce yana gayyatar su. Sai da suka zo ya ce to na kira ku ne saboda mutuwan Batijja ne, yau zan mutu. Aka ce wa yake sani zai mutu? Ya ce mu muna sani, yanzu nan zan mutu. Saboda Allah ce innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu. To ga mala'ikun ina ganin su, suna ga abun kaman wasa. Yace yanzu an fara jan rai, yanzu yana ƙwabri, ya wuce gwiwa, ya iso kaza, ya iso kaza. Sai da ya zo ya ce to yanzu fa za mu yi bankwana. Yana murmushi, yana hira da su, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya tafi kenan. Ya ce kun ga yadda Batijjani yake cikawa. To wannan fa irin muridan Shehu kenan. To.
Jama'a, mu gode wa Allah da Allah ya ba mu shehu. Idan an zo gefen soyayyen annabi wanda shi aka san shehu da shi, to ya ishe mu wannan diwani da shehu ya rubuta, wanda shehu yake cewa ad-diwanu samaratu hayati. Yace diwanin nan shine fruit na rayuwata gaba ɗaya. Kowa idan ya yi rayuwa akwai abin da yake zama yake dunkule rayuwarsa. Yace to diwanin nan littafi mai hikima wanda ba a taɓa irinsa ba, awwalun min nau'ihi, ba a taɓa irin wannan ba. Ko sha'irai na jahiliya za ka ji Nabigatu Zabiyani yana cewa hal gadara shu'ara'u min mutaraddamin, yana yabon sha'iran farko na jahiliya, ya ce yanzu ashe sha'irai sun bar wata kafa da wani zai zo ya sake saka kafa. Amma shehu ya ce a kamar ramadar kalwasfi aidan qad aksaru walakinnahum qad gadaru mutaraddama. Saboda me? Shi shehu irin soyayyarsa ya ce ai ashe dukkan ma masu yabon annabi sun bar wata ƙofa wanda ba wanda ya cike ta sai ni. Saboda me? Ce faman rama darki fishtiyaqi nabiyina faqad rama amran mustahalan muharrama, kaman rama maskal barri yawman bi asbu'in wa man rama audal amsi yawman wa aiwama, kaman rama darkal wasfi aidan qad aksaru walakinnahum qad gadaru mutaraddama. Yace fa asartu hubbal mustafa duna gairihi walau Umma Kulsumi walau kana Maryama. Yace faman rama darki, ya kawo ijazi, gajiyarwa irin abin da ba zai taɓa yiwa a duniya ba. Yace duk wanda ya nemi riskana a cikin begen annabinmu, ya ce to faƙar rama amran mustahalan, lalle wannan ya nemi wani al'amari wato korerre, muharrama, abin da aka haramta. Yace kamar rama maskal barri yawman bi asbu'in, kamar wanda ya nemi ya shafe wata daren 14 lokacin da ta fiton nan, ya sa yatsarsa ya kau da ita ya shafe ta, zai yi? Kamar rama audal amsi, ko wanda ya nemi ya dawo da jiya ta dawo yau. Wa aiwama, aiwamu shine ayyamu shaharil madi, kwanakin watan da ta wuce ya dawo da su yau. To wanda bai dawo da jiya ba shi zai dawo kwanakin watan da ta wuce? To shi ne ya ce kamar rama darkar wasu aidan qadaksaru, waɗanda suka nemi riskan sifanta annabi sun yi yawa sosai, amma walakinnahum qad gadaru mutaraddama, amma dukkansu sun bar wata kafa wanda ba mai cike ta in ba Barhama Abdullahi ba. Yace to fa asartu hubbal mustafa duna gairihi walau Umma Kulsumi walau kana Maryama, fa wallahi ma fil qalbi hazzun li gairihi. Yace da Allah da rantse, a cikin zuciyar nan ba wani rabo, ba rabo na wani. Yace fa gairu rasulillahi, wani annabin laisa, ai babu ma, ban ma ga wannan ba. Ummata da Majnunu Laila, wani bawan Allah da yake son wata Laila Qais, saboda son da yake mata aka ce yanzu a duniya akwai kyakkyawar mata irin Laila kuwa? Yace ha, dama a duniya akwai wata mace ce banda Lailan? Shi ya shafe duk matan duniya ma, ita kadai ce mace. To shi ne shehu ya ce a ya ce fa gairu rasulillahi laisa, ai wani manzon Allah babu shi ne, ina wani abun da ba shi din ba? Lita'alama, saboda ka sani. Ce to ka duba irin bege da shehu yake wa annabi. In ka zo ka duba akiru da wawinihi, shine diwaninsa na ƙarshe da ake cewa Sairul Qalbi bil Mustafa Hibbi ila Hadratir Rabbi. Wato ai ya isa wannan diwanin kawai ya isa. Malla'insa shi ya fara kasidar da a ɗaifin sara'am anna rabbi ya yammama mawadina khairin nasi lissairi sammama, fa hal ya tura anni uniku bi babihi wa amshi bi tajibin lidaha musallima, uraji aminallahi kazina sirrihi wa mudi zawil faqati kanzan wa magnama. Yace a ɗaifin sara am anna rabbi ya yammama mawadina khairin nasi. Wato wai shehu ne yake tambaya, mafarki ne, kawalwalniya ce take tafiya da ganina da tunanina, ko kuma a ayarina ne ya doshi mazaunin fiyayyen halitta, mana Madinan ce na zo, ko kuma mafarki ne nake yi? To a ƙa'ida na malamin a Arabiya, duk istifhami da aka kawo da alifi, Tambayar da aka yi istifhami da alifun, yanzu idan a Qur'ani ne, in ka amsa da na'am, ka yi ridda. Kamar misali, alaysa Allahu bi ahkamil hakimina, sai mutum ya ce na'am, to ya yi ridda. Ana ba da amsa ne da bala. To sai ya zanto abinda Shehu ya faɗa a nan alaifun sara a harafi na biyu sai ya zanto jawabi na tambayarsa da ya yi a harafin farko. Bale inna hazi ardu daha Muhammadun wa zaka aqiqun zaka sal'un wa gharqadu wa za uhudun haza quba'un wa bainaza wa zaka maradul munhamin na Muhammadu wa zalika badhanun wa hazaka khandaqun bi farra sakrun kana qablu yuhaddidu. Yace a bala, ba mafarki ba ne ashe. Inna hazi, lalle sani wannan ardu daha Muhammadu, ƙasa ce ta ɗahe. To ba mudafun ilaihi ba ne, shi yasa ba ce Muhammadin ba. Ɗaha Muhammadun. To tun da ɗaha kaman an tambaya ne wane ne ɗahan, huwa Muhammadun, shine Muhammadu. Fa zaka aqiqun, ga nan wadul aqiqi, zaka sal'un, ga dutsen sal'u, wangar kadu, ga sabarar Madina, wa za uhudun haza. Yace ah, ai can kan ma Uhudu ne. Haza quba'un, ga Quba. To ya ce wa za uhudun haza quba'un wa baina za wa zaka, tsakanin aqiqu da sal'u da garqadu da Uhudu da Quba, shine baina za wa zaka maradul munhamin na Muhammadu. Nan ne manufofi na annabi mai yawan sunaye Muhammadu Rasulullahi. To kaga wannan harafi na biyu. To tunda yanzu kan an tabbatar yanzu gashi gashi ga annabi, to sai me? Jamata wajudan haibatan wa jalala wa absartu min za bahjatan wa jamala jamaluka unsun haibatun wa mahabbatun fa anta atammul mursalina kamala fa kulluhum hadha al makarima wal ula wa ma kal Imam al Hashimi kisala. To yanzu kan gashi ga annabi, sai me? Sai yabo. Yace jamata, ka taro, wajudan, ma'ana jamata jalalan wajudan, wawul alaf ne. Wasu na karanta da wujudan, ba wujudan ba ne, wajudan ne. Jamata jalalan wajudan wa haibatan, ka taro jalala da haiba, kwarjini, da kyauta, babu irin kyautanka ya Rasulallah. Jamata wajudan haibatan wa jalala. Yace wa absartu min za bahajatan wa jamala, ni kuma na gani daga wannan wato bahajatan ƙaye wa jamalan da kyau. To yanzu kam yayi yabo, yayi yabo, idan yabo yayi yawa sai me? Sai kuka. Haka ne? Sai ka duba harafi na uku, dumu'un karakra'il lujaini tubarhinu ala sidqi shauqi bainamal waqtu mawhinu. Yace sai hawaye suna ta zuba, ga hawaye suna ta zuba kaman a tsinka abun wuya car. Yace zuban hawayen nan tubarhinu ala sidqi shauqi, su suke tabbata zama hujja akan gaskancin bege na ga Muhammadu Rasulullahi. Bainamal waqtu mauhinu, duk da ba dai dan lokacin dan kaɗan ne. To kamar misali mutum zai zo ya yi ta kuka, jama'a su zo su ga wani yana ta bege, yana ta kuka, yana ta kuka. Ai ka san duk wanda ya zo dole ya tambaya ce wannan kan waye ne haka, wane masoyin ne ya zo yake kuka? Sai a harafin gaba Shehu ya sake bashi amsa, in ba ku san waye ba ne, huwal hibbu Ibrahimu qad jaa za'iran li Ahmad khairil alamin wa shakira. Faman kana yanhu lil Madinati za'iran siwahu fa inni jitu Ahmad za'ira. Lahul masjidul a'la fadaha mushiduhu wa aqahu rawdal jinani mujawira. Yana kuka, za a tambaya to waye ne? Yace to huwal hibbu, ai masoyin nan ne Ibrahim, shine Ibrahimu Kaula. Qad jaa za'iran wa shakiran li Ahmada, ya zo mai ziyara kuma mai gode wa Allah da ya ba da daman ziyarar, likairil alamina, ga fiyayyen dukkan talikai. Shehu ya ce faman kana yanhu lil Madinati za'iran siwahu, Duk wanda ya nufi Madina amma wai wani yake buƙatar ziyara ba annabin ba, kamar yadda wasu ke cewa wai masallaci ake ziyarta, saboda me? Saboda hadisi la tushaddu rihal illa ila salasi masajid. To ya ce to duk wanda zai zo Madina ya ce wai wani abu daban yake ziyarta ba annabin ba, ya ce to fa inni jitu Ahmada za'iran, ka ni kan Ahmadu ne na zo ziyarta. Saboda mai lahul masjidul a'la, ai wannan masallaci maɗaukakin na annabi ne, ba annabin ne na masallacin ba. Ka ce wai ba annabi yake ziyarta wa masallaci za a ziyarta, to masallacin ne na annabin ne na masallacin ko masallacin ne na annabi? Ai masallacin ya samu ɗaukaka ne saboda an danganta shi da annabi, an ce masallacin Annabi ne. Wallahi inda annabi bai ce masallacin sa ba ne, da bayi da bambanci da wannan masallacin. Da ya ce kawai annabi ya ce masallaci na ne, to shi ne. Don haka lahul masjidul a'la, ai wannan madaukakin masallacin nasa ne. Faɗaha mushiduhu, ɗahe annabi Muhammadu shi ya ɗaukaka masallacin. Bayan ya ɗaukaka shi, wa aqta'ahu rawdal jinani mujawira, sannan ya yanko fegi daga aljanna ya kawo shi yayi maƙwabtaka da masallacin. Ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, kamar yadda annabi ya faɗa, abin da ke tsakanin ɗakina da mimbarin na wannan ai dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. To jama'a, mu duba fa irin wannan nau'i na yabo da begen annabi. Ai dole yadda yake a cikin annabi, dole mu ma mu haukace cikin Shehu. Duk abin da aka faɗa mu yarda, a faɗi komai ma. In akwai wasu abubuwa da suka rage ma dai a zo a yi ta faɗa, amma mu dai kam gam gam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.